Bakwai tashar al'umma abar alfaharin.
Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Kuskuren baya kashi na 92. A kashi na 91 mun tsaya ne inda Jaguwa ya shirya suka fito tare da Anas. Yanzu kuwa ga ci gaban shirin. Kai tsaye ɗakin ajiye makamansu ya wuce, ya ɗauki bindiga masu lafiya guda huɗu da harsashi ya zuba cikin ƙaramar jaka ya fito. Inda motar Anas take fake ya nufa. Anas ya ciro kin mota a aljihunsa ya miƙa masa, sannan kowannensu ya buɗe murfin ɓangaren da zai zauna ya shiga. Ya zauna, Jaguwa ya waiga ya ajiye jakar a baya, sannan ya sanya ki ya tayar da motar suka bar gidan. Suna barin gidan, CID ya soma kai kawo a haraban gidan. Bashi wannan lungu, bashi wancan lungu, wanda a garin leƙe-leƙensa ya san adadin mutanen da ke rufe a cikin gidan. Babu wanda ya bashi tausayi kamar alƙali, mutumin da ke kan aikinsa, shi ma fa da asirinsa zai tonu. Wannan ne hukuncinsa a gurin Jaguwa, tunda ya fahimci ba sa kisa sai izaya suke iya yi wa mutane. A halin yanzu shi kansa ya matsu wa'adinsa ya cika ya tattara ya bar gidan, domin yana matuƙar jin tsoron. Yana cikin tafiya yana dube-dube, kamar an ce ya ɗaga idanun shi sama, ya hangi wata tukunyar ƙasa ‘yar ƙarama a cikin tsakankanin flowers ɗin da ke shuke a gurin. Bai yi sanya ba ya juya zuwa ɗaki ya kira lambar DCP ya shaida masa. Ok, to shikenan, amma ba zan samu damar fita ba yau. Da na zo da tukunyar. No, bai nan yanzu, ya fita tare da amininsa. Gaskiya bana tunanin suna zargina. Ok, to shikenan. Sai dai na haka. Ya fito yana waige-waige, babu kowa a ta ɓangaren da yake. Ya ɗauki kujera ya kai daidai inda tukunyar take. Ya lallaɓa ya ajiye, ya ƙara tsayi da ita. Ya yi bismillah ya ɗauko tukunyar ya ajiye, yana kallon tukunyar, babu komai a ciki sai ƙahon rago da madubi a ciki. Sosai tsoro ya kama shi, amma hakan bai hana shi ya yi fitsari a cikinta ba kamar yadda DCP ya faɗa masa. Ai gama fitsarinsa ke da wuya wani baƙin hayaƙi ya tashi ya yi sama. Ya ɗauki tukunyar ya mayar inda ya ganta, ya lallaɓa ya bar gurin. Jaguwa kuwa tunda suka shiga mota hirar yadda haɗuwarsa da kwamishina zai kasance suke har suka hau kan babban titin Ilupeju. A lokacin garin ya sake haɗewa da hadari. Idan ruwan sama ya sauko Allah kaɗai ya san lokacin da zai tsaya. Ni ma tunanina kenan, ga aiki mai girma a gabana, fata na da samu nasarar haɗuwa da kwamishina. Suna tafiya ruwan sama ya tsinke kamar da bakin ƙwarya, ga baki ɗaya jikin Anas ya sanyi. Don haka ya yi ɗif ya daina magana yana kallon motocin da ke falla gudu a kan titi. Wata mota ƙerar Ferrari baƙa wuluk ta wuce su da mugun gudu a kan titin Ilupeju. Tafiya kaɗan motar ta yi ta tsaya a gefen titi, direban da ke tuƙa motar ya waigo. A lokacin da matan da yake tuƙowa suke ƙoƙarin tambayarsa dalilin tsayawarsa a halin ya ga ana ruwa. Tayar motar ce ta samu matsala, bari na fita na duba na gani. Ya faɗa yana ƙoƙarin fita cikin ruwan. A cikinsu babu wacce ta yi ƙoƙarin hana shi fita sai hirarsu da suka ci gaba da yi. Gashi mutumin ya ɗan manyanta. Tsohon direban su ne, minista ma ya so ƙwarai ya ajiye aikin, amma tsohon ya ƙi, a cewarsa zai iya kuma tabbas yana ƙoƙari idan gurin tuƙi ne. Boot ɗin motar ya buɗe ya ɗauko wani ƙaramin akwati da ke ɗauke da kayan gyara. Sannan ya duba tayar. Nan take ya gano matsalar, notukan tayar ne sake. Abin ɗaura tayar ya ɗauka ya tsugunna, ga ruwan sama na dukansa amma bai damu ba, ya fara aiki. Cikin haka motar su Jaguwa ta ƙaraso har ta gota su kaɗan, ya dawo baya ya yi fakin yana cewa Anas, bari na taimaka wa tsohon can. Ya gyaɗa masa kai kawai ya fito yana tara ruwan da ke dukan fuskarsa.
Da hannunsa ya ƙaraso gurin tsohon ya tsaya tsayuwa irin ta ingarman namiji mai tattare da natsuwa da kamala. A hankali ya motsa lips ɗinsa yana cewa, "Baba, kawo na taimaka maka ka koma cikin mota." Tsohon ya ɗago yana yarfa ruwan da ke dukan fuskarsa. Ya tsura wa Jaguwa ido yana kallonsa yana jin daɗi a cikin ranshi ya ce, "Yaro, na gode ƙwarai da gaske. Allah ya maka albarka. Amma ka yi tafiyarka, zan yi da kaina." "Kar ka damu baba, ka kawo." Ya kai hannu ya ƙarfi ƙarfen hannunsa, shi kuma tsohon ya shiga cikin motar ya zauna. "Har ka gama baba?" "A'a, wani ɗan albarka na samu zai taimaka min. Ban taɓa tunanin har yanzu akwai mutane masu kirki haka a cikin wannan duniyar tamu ba." Shiru ta yi hakan nan ta ji gabanta ya shiga dukan uku uku. Bata sake cewa komai ba. Jaguwa ya tsuguna a inda tsohon ya tashi. Ya kwance tayar motar kaɗan ya sake ɗaure ta. Tanur da ke zaune a ɓangaren da tayar ta samu matsala kamar ta yi wanin ɗin glass, amma ta kasa aiwatar da hakan. Ga wani faɗuwar gaba da ya dabaibaye ta. Bayan ya gama ya tattara kayan aikin da ya amfani da shi ya nufi bayan boot. Nan ma zuciyarta ta bi shi da kallo, sai dai bata ɗago ba. Ya buɗe boot ɗin motar ya mayar masa da akwatin kayan aikinsa, ya maida murfin ya rufe yana ɗagawa tsohon hannu da ke kallonsa ta cikin mota. Sai a lokacin Tanuri ta waigo sosai ta bayan motar domin ta ga wanda ya taimaka musu. Ana tsaka da tsuga ruwan sama, bayan ga motoci na falla gudu akan titi. Karaf idanunta ya sauka akan Jaguwa, gabaki ɗaya kayan jikinsa ya jiƙe sharkaf har sun bayyana tsayayyen nipple ɗinsa. Ta kasa ɗauke idanunta a kan shi, shi ma idanun shi ya tsaida a kanta cike da mamaki yake kallonta, don tsantsar mugunta da zalunci shine ta bar tsohon mutane cikin ruwa, ita tana hakince a bayan mota. Lamshe idanunta ta yi tana ƙoƙarin fitowa daga cikin motar, sai dai kafin ta fito har ya juya. Bata damu ba ta fito cikin ruwan tana kiran sunansa. Da sauri Ruki ta bi bayanta da kallo. Cikin sauri Tanur ta sha gabansa tana sauke numfashi, "Haba Adnan, ka tsaya mana." Kansa ya yi mugun ɓaci akan wanda yake ciki. Me yasa ta fito cikin ruwa tana kiran sunan shi? Gashi ta jawo duk jikinta ya jiƙe da ruwa har ya nuna shashin jikinta. A kallon da yake mata ta fahimci abin da yake nufi, yana da tsananin tausayi da kulawa. To ɗin mutum ne mai matuƙar tausayi ga mutane, matsalarsa dai taurin kai. Idan ya tsaya akan abu babu wanda ya isa ya kawar da shi ko tsaida shi. Ta rasa me za ta yi domin ta canja shi ya dawo mutumin kirki a idanun mutane. Nan zan dakata. A madadin Aisha Bagudu, ne Jidda Bagudu nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.